Wannan bidiyon za mu yi shi ne saboda nuna ma 'yan uwa 'yan baiwa yadda za su buɗe TapSwap su yi mining lafiya ƙalau ba tare da matsala ba. Kamar yadda muka sani dai, kwanakin nan kwana 2 zuwa 3 TapSwap ya daina buɗewa. Ko ka yi ƙoƙarin buɗe shi ka yi mining, zai nuna ma security check, wanda yake kamfanin TapSwap ɗin shi su suka sa shi, saboda sun ce an kawo musu DDoS attack, shi ne abin da ya sa ya yi forcing ɗinsu dole sai sun sa wannan security check. So amma matsalar security check ɗin, ko ka taɓa verifying ba zai bari ka wuce ba. Most at time, mafi yawan lokaci, ko ka taɓa verifying zai yi failing, ba za ya bari ka shiga ba. So mafi yawan mutane ba za su iya yin mining ba kusan kwana 2 zuwa 3. Wanda yake kuma irin wannan an kawo gaɓar da ya kamata a ce kullum mutum yana mining, at least yana samun 'yan some thousands of coin a yini, saboda ya samu abin ƙwarai kafin lokacin launching ya yi. So a cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi mining TapSwap lafiya ƙalau ba tare da matsala ba. Da farko dai za mu yi downloading VPN a Play Store. Za ka buɗe Play Store, za ku buɗe Play Store kamar haka, sai ku yi searching XVPN. Idan kuma kana da wani VPN, ba dole sai wannan XVPN ba, kowane VPN za ka iya amfani da shi in dai yana aiki, sai ka yi connecting da United States ko United Kingdom ko Germany. But United States is much more recommended. So wanda baya da VPN kuma yana iya downloading wannan XVPN saboda ya fi sauƙin lamari. Baya buƙatar wani dogon configuration. Ga shi nan a nan. Kun ga logon shi yadda yake ko with X in with white background. So ni na yi downloading ɗin shi already, zan buɗe shi kamar haka. Idan kuka buɗe, za ku ga ya nuna muku yanzu VPN is off, yana kashe kenan. Yana da select location, yana da UDP. Wani lokaci idan kuka buɗe za ku ga wurin UDP ɗin nan ya koma auto. So za ku taɓa wurin UDP ɗin nan ko kuma wurin auto ɗin nan, sai ku zaɓi UDP recommended.
Why keep your money under the pillow? Make your money work for you with Octo. Boost your deposit.
Video, sai ku sa wannan cancel arrow ga can sama. Idan kuka yi cancel, kun ga yayi connected. Then sai mu dawo baya, sai mu zo mu buɗe Telegram ɗinmu, sai ku buɗe TapSwap, sai ku sa play. Za mu ɗan jira shi kaɗan. Jira shi kaɗan yana loading. So kun ga TapSwap ɗinmu ya buɗe lafiya ƙalau. Sai mu dawo baya, kada ka yi clicking. Ku dawo baya sai ku kashe VPN.
Why keep your money under the pillow?
Za mu jira
Make your money work for you with Octo.
Skip video, mu yi cancel. Ka tabbatar da cewa VPN ɗinka ya disconnecting. Kun gan shi, VPN is off. Then sai ku dawo saboda kada server ta yi detecting cewa mutum na amfani da VPN. Idan kuka dawo sai ku yi mining ɗinku lafiya ƙalau. Kun ga gashi can yana reading sama 26, 27, 28. So kun ga ina da 12,029,000. Then ina da booster, ina da full tank guda uku da tapping guru, duka ban yi aiki da su ba. So dama normally yadda nake yi, ina sa full tank. Idan wannan ya cika, kun ga ya koma cika, yanzun nan na yi collecting ɗin shi ya koma cika 4500, sannan in dawo in sa tapping guru. So kun ga yanzu ina 12,029,000. So wannan tapping guru shi zai bani 55 coins a kowane click ƙwara ɗaya. So ina clicking da yatsa biyar ne. Ina tapping da yatsa biyar, kun ga zai bani 55 times 5 duk taɓi ɗaya da na yi. Wannan shi zai bani dama accumulating coins da yawa a duk lokacin da na yi activating tapping guru. So kun ga ina 29,000, right? 12,029,000, ga shi har ya kai kusan 59,000.
From 29 to 59, mun samu kusan ƙarin 30,000 with one Tapping Guru da one full tank. Still ina da full tank ƙwara biyu, ina da Tapping Guru guda biyu. Zan yi activating ɗinsu also simultaneously. Then sai in ci gaba 59,000, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Kun ga yadda wannan Tapping Guru upgrade ɗin da na yi cikin boost ɗin ya taimake ni wurin ƙara ma coins ɗina yawa sosai a lokaci ɗaya. Yanzu kun ga yanzu from 59,000 gashi nan yana kusan kai 90,000 with one Tapping Guru da one full tank. Muna gani ko? Ya ƙare. Then zan dawo in ƙara ƙarƙare sauran ɗaya-ɗayan da suka rage min. Dama ƙwara uku uku suke bayarwa. Muna gani ko? 91, 92, 93, 94, 95, 96. Yanzu ga shi da three Tapping Guru da three full tank na yi collecting more than 100,000 coin. Muna gani. So wannan shi ne amfanin Tapping Guru da kuma wannan full tank. A cikin previous video da na yi, na nuna muku yadda za ku yi activating, za ku yi boosting wannan Tapping Guru ya zama ana ba ku coins sosai wurin tapping ɗin shi. Wani za ku ga Tapping Guru ɗin shi bai wuce ya ba shi maybe let's say 10 coins, wani bai wuce ya ba shi 5, wani 15, wani 20. So it depend on upgrade ɗin da ka yi. Idan kana son ka san yadda za ka yi, ka duba previous video ɗina da na yi, yana nan, yadda za ku samu 10 million coin a TapSwap cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ku gan shi dai a channel ɗin, sai ku duba ku ga yadda za ku yi upgrading zuwa wannan. So kun ga yadda za ku buɗe TapSwap kenan, ku yi mining lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. And ba iya TapSwap ba, duk wani tapping platform, wani mining platform da ya ƙi buɗewa da IP Najeriya, za ka iya yi mai wannan method. Idan ka buɗe VPN, ka yi clicking app ɗin, da ya yi loading ya buɗe, sai ka koma ka kashe VPN. Ya kasance duk tapping ɗin da za ka yi, dama buƙata kawai ya buɗe. Da ya buɗe, duk wani tapping da za ka yi zai je da local IP, ba zai je da IP Europe ba, ba zai je da IP international, ba zai je da compromise IP ba, sorry. So wannan shi ne. Yanzu kun ga idan za mu dawo baya mu rufe TapSwap ɗin, idan muka buɗe ba lallai ne ya buɗe ba saboda mun kashe VPN. Kun gani, app.tapswap.club, verify you are human, this may take few seconds. Ba zai yi ba. Ko ka taɓa verifying, it will load, zai yi loading, zai yi loading, amma ba zai buɗe ba. Muna gani ko? Ba zai je ba. So kun ga daidai lokacin da muka taɓa haka, kawai sai ya sa mana good cewa ya yi verifying, sai kawai ya yi loading ya buɗe. Amma ba za ya buɗe ba, wanda yake haka yana delaying mining ɗinmu sosai. Amma idan za mu zo mu buɗe wannan VPN, za ku ga zai yi loading kuma zai wuce. Connecting. So kun ga VPN ɗin ya yi connected. So idan muka dawo muka sa play, yanzu zai yi loading kuma zai buɗe. Kun gani ko? So wannan shi ne hanyar da za mu bi mu buɗe TapSwap mu kuma yi mining. Sorry, na yi mistake, na yi typing ba tare da na kashe VPN ba, amma insha Allahu ba zai zama matsala ba. Amma dai yana da kyau a kiyaye. Kamar yadda na nuna muku, idan kuka yi loading VPN ya buɗe, TapSwap ɗin ya buɗe, ya nuno muku wannan, ya nuno wannan interface, sai ku koma ku kashe VPN, sannan ku dawo ku ci gaba da mining ɗin. Ina fatar cewa wannan bidiyo zai amfani mutane da yawa.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi subscribing ga channel ɗinmu, ka kuma saka ƙararrawa saboda ka samu update na sababbin bidiyon da za mu saki, ko da baka shigo a cikin YouTube ɗinka ba, za su yi ma alama sama cewa akwai wani sabon bidiyo da aka saki. Idan yana da amfani gare ka, za ka karanta ga title sai ka buɗe ka kalla. Mun gode ƙwarai.